Silar Habib, babi na 31. In ba za ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda na ga wasu masoya guda biyu inda sun rakaɓe suna yin fira. Bayan na zo shiga gida, har nake labarta wa abokina cewa su kuma waɗannan su waye, sai ce mun gobe zai ban labari. To yanzu za mu ɗora. Zaune nake a ƙofar gida da misalin ƙarfe 7 na safiyar ranar Talata. Ga ina danne-dannen wayata, ga a kasancewar safiya ce kuma dama ga unguwar babu yawaitar mutane, sai hakan ya sa ni kaɗai ne ga akan layin. Duk jama'a suna cikin gidajensu, daman kuma sai gashi layin ga ana sanyi. Ga amma ni jallabiya ce ma kawai ga a sanye a jikina. Ga ina zaune a wajen har sai da na lashe awa guda cir, sannan ne na fara ganin ga gilmawar mutane. Don haka sai hankalina ya rabu gida biyu. Ɗaya na kan fuskar wayata yayin da ɗayan kuma na nazartar masu shige da fice wanda galibinsu 'yan mata ne. Kamar an ce ɗago kanka, sai ganin ta na yi daidai saitin wajen da nake za ta gifta. Doguwar mace ce mai ɗan kaurin jiki amma ba a mata kallon mai ƙiba ba, sai dai ta ko'ina ta amsa sunanta mace tare da na tsaya ga ina karanta muku surarta ba, kawai dai ga abin da na fi lura da shi mai kyau na. Ta fi ta kyau nesa ba kusa ba, sai dai fa ita ma kyakkyawa ce. Ko dai Hajjaju ma ba mamaki ta ɗan ɗara ta ko yaya ne. Cikin abin da bai fi ƙiftawar ido ba, ya ido na ɗan maye ba, na gama duk wani saita idanuwana don su suranto min ga ita kafin ta kubcewa ganina. Sa'ar da na yi gidan nake kallon gidan mu ta shiga, amma ban ga inda ta fito ba. Hakan ya sa na sake gyara zama don na kafa na tsare. Wataƙila in hali ya yi bayar da cikakkiyar dama sai na raka. Ga idanuna na kan ƙofar gidan duk da cewa ga ina ɗan basarwa ta hanyar danne-dannen waya hannuna, ga amma mutum zai iya min kallon tsanaki zai fahimci inda hankalina yake. Fitowar ɗan uwana ce ta sa na waiwaya gare shi, ga inda nake ba shi amsar tambayarsa ta zaman me kake a nan da sassafe. Ga ina cikin ba shi amsar ne ta fito. Nan take hankalina ya koma kanta. Tafiya take tamkar wahainiya, jikinta har wata 'yar girgiza yake, tamkar tana sane take girgiza. Da alamu tashinta kenan daga bacci, don suturar da ke jikinta sun fi kusa da kayan bacci. Amma duk da haka na iya tantance tangaryar kyan halittarta. Kunnuwana ne suka tsinkayo min sautin muryarta suna gaisawa da wani. Ashe gaisawar ma da na kusa da ni take. Ni ina can ina aikin kallonta. Tabbas babu ƙarya sautinta yana da daɗin saurare, ta yanda duk mai sauraro ba zai so ya gimtse bakin, ba zai so, ba zai so ta gimtse bakinta ba. Ga haka ina kallonta har ta shige gidan da ke gefen gidanmu daga hannun hagu kafin maƙwabtanmu muke. Na furta a raina sai ji ne ɗan uwana ya ce, "Kai da wa kuke maƙwabtan?" Cikin zaƙuwa na ce, "Ni da wannan kyakkyawar halittar mana." "Kana nufin Rufaida?" Na ce, "Ya ina dai sunanta, ya ina take nufi?" Dariya ya yi tare da cewa, "Allah ba da sa'a." Amin na fara ce masa. Daga baya kuma na ce ina son ya tsirkunta min wani abu game da ita.
Sai mun kimtsa ka ji, ko me kake da buƙatar ji? Ya bani amsa a daidai lokacin da ya koma cikin gida. Ban jima ba ni ma na bi shi. Ya ce da ni a daidai lokacin da muke kalacen safe, sunanta Rufaida, amma an fi kiranta da Umma. Gida biyu ne tsakaninmu, kamar yadda na san ka lura da inda ta shiga, to nan ne gidansu. Su biyar ne a gidan, ga idan ka cire mahaifinsu biyu, tana da ƙanne huɗu, mace ce ke biye mata, sai kuma maza uku. Ga ƙaramin cikinsu zai kai shekara 5 ko 7. Mahaifinta mutumin kirki ne, don muna yawan gaisawa da shi sosai. A zahiri za ka iya kwatanta shi da talaka, kasancewar gidan da suke zaune ma na haya ne. Duk kuwa da cewa a mace gidan yake, yaran ba sa makarantar boko, sai dai suna karatun Arabiya. Kuma duk wannan rashin na mahaifin nasu, ban taɓa ganin su suna talla ba kamar sauran gidajen irin nasu. Ga Umma ta kasance mace mai farin jini samari, duk da cewa ita ba 'yar wani ba ce, don ko da yaushe za ka ga ta iske ta tare da wani yayin da wasu ke jiranta, sai dai mafi akasarinsu duk matasa ne da a zahiri ta fi ƙarfinsu. Na ina nufin ba aure ne ke kawo su ba, don duk cikinsu babu mai sana'ar kirki kamar yadda ƙawarta ke tsirkunta min, kasancewar na saba da ita sosai. Ta sanadiyyar sabon namu ne ma muke gaisawa da ita Umma. Ga a irin hirar da muke ne nake fuskantar irin halin da suke ciki dangane da samarinsu, don ita ma tana hira a cewarta mafi yawan samarin nasu ba aure ne ke kawo su ba, don duk lokacin da suka musu maganar su turo magabatansu, daga ranar ba lallai ne ka sake ganin wasu ba. Wasu kuwa sai dai su yi ta daɗin baki da faɗar da uzururruka na ƙarya. A kan haka ne har ta min misali da wata Hadiza da a gidansu yake jikin gidan nan namu, ga inda take nuna min cewa saboda ita mahaifinta na da wadata kuma ta yi karatun boko, ga shi har an sa ranar aurenta. Kuma a cewarta ko watanni 3 ba su yi da haɗuwa da saurayin nata ba. Amma su ta fuskanci mafi yawan masu zuwa gurinsu suna zuwa ne da zummar su yaudare su da abin duniya don biyan buƙatarsu. A zatonsu tunda mahaifinta talaka ne, akwai yiwuwar mu saki jikinmu da don biya wa kanmu buƙatan yau da kullum. Shi ya sa da zarar sun zo za su yi ta ƙoƙarin hilatar mu da hirarraki na banza na wofi har su dage wajen kawo mana kyaututtuka. Sai Allah ya taimake mu, duk kyautar da aka mana ba ma taɓawa, ballantana mu yi amfani da su. Sai dai idan ga abin da zai iya lalacewa ne idan an bar shi. Ta ci gaba da bani labarin ga akwai lokacin da Umma ta samu matsala da wani masifaffen saurayinta wanda ya kasance ɗan acaɓa ne. Bawan Allah nan ya ɗaga mata hankali da sai da ta dawo masa da duk kyaututtukan da ya kawo mata. Nan da nan kuwa ta shiga gida ta kwaso masa kayansa. Ƙarshe dai haka ya kwasa cikin borin kunya ya tafi. Tun daga lokacin muka mayar da hankali wajen adana duk wata kyauta da wani zai mana saboda gudun wulaƙanci. Ni a iya fahimtata da yaran suna matuƙar son aure, amma auren ya ƙi zuwa. Abin mamakin kuma ga su kyawawa, ballantana a ce muninsu ne ya janyo. Na jima kaina a ƙasa ga ina nazarin labarin da na ji a lokacin nan. Nan da nan lissafi na ya kuɓuce.
Hajjaji da Hajara, wadatar mahaifinsu ce ta toshe musu ƙofar samun mijin aure, saboda kowanne ya gamsu idan ya kalli zubin gidansu da suka fito, sai ya sanya a ransa sun fi ƙarfinsa, don haka sai ya arce. ‘'Ya'yan masu kuɗin da ya dace su zo neman auren nasu, su kuma da sharholiya suke neman su. Sai gashi na ci karo da labarin su Umma, su kuma rashin wadatar mahaifinsu ce take neman janyo musu rashin mazajen aure. Sai dai ba su da matsala idan za su mayar da jikunansu haja ga 'ya'yan talakawa 'yan uwansu, duk saboda zaton tunda iyayensu talakawa ne akwai yiwuwar su zamanto kwaɗayayyu. Kafin mu kammala, na gama yanke shawarar dole ne na yi wani yunƙurin taimakonsu kafin na bar gari. Don haka sai na ce wa ɗan uwan nawa, ina da buƙatar samun kusanci da su a yau ba sai gobe ba. Idonsa a kaina ya girgiza kai tare da cewa an gama na 'yar talla. Duk muka tuntsire da dariya. Ga ku dakace mu a babi na 32, inda wannan kuka saurari babi na 31 a cikin wannan labarin na Silar Habib. Muna godiya da yadda kuke bi mu, ku ci gaba da subscribing tare da na ƙararrawar da zarar mun saka sabon shirin mu zai isa gare ku. Mun gode.